Amma matsalar take, sai ka ga mutum ya shigo da yaro cikin sahu lokacin da bai san abin da yake ba. Zai iya ɓata ma mutane ma sallah ko surutu ko wani abu. Kamar yadda aka ce wani mutum ya zo da ɗansa ƙarami, wancan ma ya zo, wasu da yara haka a masallaci. Shine sai ɗaya daga ciki yake gaya wa ɗan wancan, "Kai, ban ga babanka a cikin masallaci." Ce, "Kai, babana shege ne, yana ciki." To kaga wannan al'amari in ya inganta, kaga zai ɓata wa mutane sallah ko? Dan zai sa mutane dariya. To saboda haka da a ce za a daure ana shigar da su suna yaran har a ga sun ɗaure san balaga ana tafiya da su, da ba haka ba. Amma wani sai kaga ya zo da yaro a lokacin da sallah bata zama ma muhimmiya a wajensa ba, lokacin kuma da ya zama wajibi a kansa sai kaga ya watsar da shi. Allah ya tsare ya kare. To saboda haka Allah ya saka da alkhairi. Malami na gaba da za mu kira shugaban majalisar malamai ta Mubi, Malam Abdullahi Bawas, in yana nan sai gabatar mana da nasiha, in kuma baya nan za mu kira wani malami na gaba. To, taƙaice.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da addu'a da fatan alkhairi, Allah ya gafarta mana, da kuma biyo baya da addu'a kamar yadda malamai na suka gabata suka yi dangane da shugabanninmu baki ɗaya. Muna musu addu'a Allah ya gafarta musu, waɗanda suke raye a mataki na ƙasa har zuwa ƙananan hukumomi da jihohi, a jihohi da ƙananan hukumomi da rassa, muna fata Allah ya ƙara musu gudunmawa da taimako. ‘Yan uwa Ahlus sunna ɗaiɗaikunmu, muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana taimako da kuma wato amfana da abin da muke ji daga waɗannan maluma. Shi malam da ya mana jagoranci zuwa wannan gari na Wuba, muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya. Daraktan agaji da yake cikin hali na jinya, Allah ya ƙara masa lafiya. Sauran waɗanda muka sani marasa lafiya da ma waɗanda mu sani ba, Allah Ubangiji ya warkar da su ya ba su lafiya. To, ‘yan uwa musulmi, kamar yadda muka ji nasihohi da wa'azozi a bakin waɗannan maluma namu na alkhairi masu faɗa mana alkhairi dare da rana, lokaci bayan lokaci. To, muna ƙara musu addu'a, Allah ya ƙara musu gudunmawa da taimako. Wa'azi aiki ne wanda yake jiƙaƙƙe, wato aiki ne mai wahala. Kamar yadda wani malami yake cewa, alwa'azu zakatun, wa nisabuhu al-itti'az. Wa'azi zakka ne, kuma nisabinsa wato shine wa'azantuwa. Ma'ana shi mai wa'azin ya wa'azantu. Kaga an samu nisabi a cikin zakka. Saboda haka sai ya ce, wa man la nisaba lahu, wanda bai da nisabi a wajen harkan fidda zakka, sai ya ce, fa kaifa yakhruju zakka? Ta ya dai fidda zakka? Kaga babu. Saboda haka wannan yana kinaya ne ga su masu wa'azi. Kenan kafin mutum ya wa'azantar, sai ya wa'azantu. Domin wa'azantuwansa ita ce nisabin wa'azin. Ma'ana kamar yadda ya ce wa'azi zakka ce. Kaga zakka ba ta zama zakka sai ta kai nisabi. To ko in ta kai nisabi, to nan ne za a fidda zakka. To sai ya zamana nisabin wa'azi shine mai wa'azi ya wa'azantu. Shine sai ya ce to idan ko zakka ba ta da nisabi, to ya za a yi a fidda ita?
To saboda haka muna kira zuwa ga malumanmu masu mana wa'azi da nasiha, lalle mu wa'azantu. Idan muka wa'azantu, to insha Allahu masu sauraro kuma su ma za su wa'azantu. To Allah ba mu ikon wa'azantuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma, ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Ko ban fassara ba, na san mutane duk sun fassara ayan. To amma dai tun da ka'ida ne mai wa'azi ya fassara ayar da ya ja, domin ta yiwu akwai wanda bai sani ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, yanzu za ku rinka umurtan mutane da aikin alkhairi, ku kuma kuna mantar da kawunanku wajen aikin alheri, ba da ku zama masu hankali ba. Kenan kaga idan mutum bai zama mai wa'azantuwa ba, to fa dai zama mara hankali a harkan wa'azi. Saboda haka lalle malumanmu Allah ya saka musu da alkhairi, suna ba mu misali a fagage da dama wajen wa'azantuwa da abin da suke mana wa'azi da shi. Muna fata kuma Allah ƙara musu imani. To amma bai dace ba a samu mai wa'azi da ƙarya. In aka samu yana ƙarya, ina batun wa'azi? Idan aka samu yana yaudara, ina batun wa'azi? Idan aka samu yana cin amana, kamar yadda ɗazu Malam Aminu ya buɗe mana wannan wa'azi na nan da shi, ina batun wa'azi? Idan aka samu yana faɗa baya cikawa, ina batun wa'azi? Kaga ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Akwai wani malami da yake cewa wato ainihin mutum ba zai zamo mai ba da magani ba alhali shi kuma bai da lafiya. To bai warke ba, ya zai zamo ya yi dalilin warakan wani? To saboda haka yana da kyau mu yi la'akari da wannan aya. Hadisin nan na Usama bin Zaid da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa da a zo da wato wani mutum ranar tashi alkiyama. Wannan mutum idan aka zo da shi za a jefa shi cikin wuta. Idan aka jefa shi cikin wuta, to sai kayan cikinsa gaba ɗaya su fito su zagwanye, sai su taru a ƙasa. Sai ya rinka ainihin kewayawa a jikin wannan kayan ciki nasa, ba inda zai je cikin wutan, kamar yadda ainihin jaki yake kewayawa firraha, wato a masussuka. Kai ka san dai ba inda zai je, iya wurin da wato masussukan nan yake, to iya inda zai ainihin wato shagala kenan. To haka shi mai wa'azin da bai wa'azantu ba, ko bai wa'azantuwa da abin da yake faɗa wa mutane, sannan kuma a waye gari ya samu kansa cikin wannan hali, Allah mana kariya. Saboda haka a wannan hali sai ya zamana 'yan wutan sai su zo su yi kallon azabarsa, wato azabarsa ta fi ta 'yan wutan. Sai su zo su taru su ce, ah, ya fulan malak, ce wani yaya haka, me ya faru, me ya same ka? Ba kai ne kake mana wa'azi ka ce kaza da kaza da kaza ba? Ba kai ne mai faɗa mana kaza ba? Sai ce, na'am, kuntu amuru bil ma'ruf wala ati. Lalle ina muku umarni da kyawawan halaye, kyawawan ayyuka, kyawawan ɗabi'u, amma kuma ni bana ciki, bana zuwa da shi, bana aikatawa. Sannan kuma wa anha anil munkar, ina hani ga miyagun ayyuka, wa atihi, amma ina aikata su. To kun ji wannan lalle wani abu ne gare mu mu almajirai, mu ja kafa wando sosai wajen mu ga mun wa'azantu da irin abin da muke faɗa wa mutane. To insha Allahu wa'azi kuma zai yi tasiri. Muna fata Allah ya mana dace da ainihin wato aikata abin da muke faɗi domin mu samu rahama tare da mu da al'umma baki ɗaya. Allah mana muwafaka. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah saka da alkhairi. Malami mai wa'azi na gaba za mu kira Malam Ibrahim Musa.